To na farko dai suna na Zailani Baffa, kuma ni ne mai ba da shawara ma gwamnan Zamfara akan harkokin da ya shafi hidimar 'yan jarida da hulɗa da jama'a. Abin da ya faru da Malam Ibrahim Ibrahim shine shi dai Malam Ibrahim Ibrahim masanin addini ne, mahaddacin Alkur'ani da kuma malami mai koyar da almajirai a nan garin Gusau a Zamfara. Kuma yana wata sananniyar zawiya da ake kira shi zawiyar Sheikh Balarabe. To abin da ya faru, ya tafi kusan shekara 3 da suka wuce, ya tafi aikin umara a nan Saudi Arabia, kuma da ya sauka a airport ya ɗauki kayansa ya tafi can wato masaukinsa, amma cikin ikon Allah kawai yana zaune sai ji an kwankwasa ƙofa, ya fito bai ma san menene ba, ya ga 'yan sanda sun kama shi kawai suka tafi da shi. To ko da aka tafi da shi sai aka gaya masa cewa ana cajin sa ne da zargin ya shigo da ƙwayoyi. To wannan abu ya bashi mamaki, suka kai shi kotu a nan Jidda aka fara masa wato shari'a. To Allah da ya taimake shi, yana jin larabci tunda malami ne, yana kare kansa a nan kotu har ya samu nasara. Yan sanda dai kuma gaskiya ba su yadda ba, suka sake ɗaukan kes suka kai wata kotu ta gaba a nan dai Jidda, aka sake ci gaba da shari'a. Nan ma dai yan sanda suka kasa kawo kwararan dalilai na cewa wato wata jaka ne asali actual abin da ya faru aka tsinta a nan airport ba mai ita, amma sai ga lambar passport ɗinsa a manne a jiki, shi yasa aka bi shi har masaukinsa aka kama shi. Shi kuma ya gaya musu wannan jaka bai ma san dalilin ta bai san daga inda take ba. Abin da aka samu a cikin ta, kamar kin san irin kayan mu dan Hausawa akan tafi da ɗan wani da kakkiyar kuka, wani nikakken kuɓewa yawa a busassu da sauransu, sai aka turmuɗa ƙwayoyin tramadol a ciki da yawa. Aka kin ga su kuma hukuncin kisa ne an kama ka da ƙwayar da aka haramta shiga da ita. To shi kuma ya ce na san komai akan wannan. To a haka dai aka yi kotu na biyu, ita ma ta wanke shi, yan sanda dai ba su yarda ba, to suka sake ɗaukaka ƙara zuwa birnin gaskiya su ce birnin Makka, kuma ita ce kotu kamar ta ƙarshe akan wannan al'amari, kuma sannan suna amfani su da lauyoyi. Shi kuma ba shi da kuɗin ɗaukar lauya, ba shi da wani halin da zai kusan shekara 3 ana ke sunan mutane ma har an ɗan manta da abin ɗinsa. To shi kuma ɗan da mutuwa na farkon shigansa gwamnatin na daga ƙarshe ƙarshe aka ba shi labarin abin da ya faru, saboda haka sai ya ga abu ne da ya shafi ƙasa da ƙasa, ya garzaya wajen shugaban ƙasa, je kai kukan Ibrahim Ibrahim, shugaban ƙasa ya haɗa shi da minista na shari'a Abubakar Malami ne bincike, ya je can consulate aka nuna masa ga yanda al'amarin yake, saboda haka ya zo ba da cikakkun shawara, kuma aka taimaka ta ɓangaren ƙasa da ƙasa yanda gwamna zai iya zuwa ya musu taimako. Shine gwamna Matawalle ya tura tawagarsa, na farko dai suka je suka ɗauka masa ƙwararrun lauyoyi, na biyu kuma aka sami kwamishinan mu na ayyuka na musamman da kuma shi ma mai ba gwamnan mu Matawalle shawara akan harkokin da ya shafi na shari'a, suka tafi can Saudi Arabia ɗin, suka zauna aka yi tsarin da ya kamata a bi, aka ɗau lauyoyi, aka yi duk abin da ya kamata, har da wani lauya shi ma da su Abubakar Malamin suka bayar daga nan Ministry of Justice na Najeriya. Su dai gwamnatin tarayya sun ba da taimako da haɗin kai wajen diplomacy. To ta ɓangaren shi kuma gwamna ya ba da duk goyon bayan da ya kamata na ƙwararrun lauyoyi da kuma kuɗaɗen da ya kamata a biya da sauran abubuwa da ya suke buƙata a can, saboda a ga kes ɗin ya tafi. Suka je
Zailani, shi Ibrahim Ibrahim kwanaki nawa ya kwashe a nan hannun hukumomin Saudiya?
wata mai kamawa zai cika shekara 3 daidai hannunsu ana ta wannan hidima. To cikin ikon Allah dai da suka je tawagar har aka sa ranar shari'a yau Talata, aka zauna a kotu, ne zaman da za a yi na ƙarshe, aka zauna aka shaurari shari'a, alƙali ya wanke shi, shi ma ya ce to a sake shi. To a nan lokacin kwamishina ya kira ni ya ce to ga abin da ya faru, alhamdulillah an sake Ibrahim, kuma a yanzu haka na bar su suna nan suna ƙoƙarin duk su matakan da idan akwai certificate da za a bayar na discharge da ake nufi wanda za a je su consulate an wanke shi a larabce yake kuma a fassara shi zuwa, akwai dai sauran ka'idoji da za a har wanda za a zo a sallame shi din gaba ɗaya, sannan kuma har a sake shi wanda za a iya tahowa da shi ƙasa Najeriya.
An ba wa su lauyoyin wasu kuɗaɗe ne wajen sun yi aiki yadda ya kamata don a saki shi Ibrahim Ibrahim?
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske, ai gwamna Matawalle sai da ya biya kuɗaɗe a su lauyoyin Saudi Arabia ɗin saboda su kare shi Ibrahim Ibrahim.
Babu wata matsala ko cikas da aka gamu da shi wajen wannan ƙoƙari da ita gwamnati ta yi?
A gaskiya ba a samu wata matsala ba, duk matakan da aka bi gaskiya wallahi sun yi ta tafiya har don lokacin na farko an sa rana akan za a zauna a yanke masa hukunci, lokacin gwamna bai samu labari ba. To Abubakar Malam ministan jinsi shi Ne gaggawa aka je consulate aka nema a ɗaga ranar yin shari'a ɗin saboda a samu a yi wannan shirye-shiryen. Saboda haka sai aka sake ɗaga ranar ba da wani ɓata lokaci ba, gwamnatin kotun ta yadda cewa ta ɗaga, kamar su ma ba wai gaggawa suke ce sun yanke masa hukunci ba. Aka ɗaga wannan ranar aka sake sa rana wacce ta dace da mu mu namu shirye-shiryen, wanda har ya kawo ga ranar yau wanda za a iya zama mu ma muna shirye, kuma cikin ikon Allah aka samu nasara.